Sun bayyana cewar cikin irin damarmaki da dabarun da waɗancan baƙin mutane da ake zargin ɓata gari ne suke yin amfani da ita ka iya ba su damar kewayawa har ƙofar gidan gwamnatin jihar Kano, har ma kewayen gidan gwamnatin jihar Kano, ko ina ka iya shiga, domin kuwa suna amfani da dare ne wajen hawa baburan a su yi waɗannan acaɓa a faɗin jihar Kano, ko da cewar ba su ma san ko ina a jihar Kano ba, har sai idan sun ɗauke ka acaɓa kai ne zaka iya nuna musu inda za su kai ka a jihar Kano. Wannan dama ce da suke amfani da ita wajen leƙawa lungu da saƙo ciki da wajen birnin jihar Kano don fahimtar yadda za su shirya nasu zagon ƙasa, kamar yadda masana da dama suka yi tsokaci akan hakan, suka kuma tabbatar da bulbular waɗannan baƙi masu babura mai kafa biyu da suke yin acaɓar dare a jihar Kano. Masanan suna masu tabbatar da cewar wannan ita ce babbar hanya guda ɗaya da take bawo waɗannan baƙi da ba a kai ga gane ko su wane ne ba har yanzu damar fahimtar komai don yin abin da suke ganin za su yi kamar yadda ake zargi. Wanda hakan yake buƙatar matuƙar hankalin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da sauran hukumomin tsaro don ɗaukan matakin gaggawa da sanya doka mai tsanani da tsauri akan wannan al'amari na yin acaɓar dare, kafin al'amarin ya kai matakin da zai iya fin ƙarfin hankalin al'umma, a daidai gabar da tuni daman aka fara ɓillawa ƙauyukan gefukan ƙananan hukumomin jihar Kano da yin awon gaba da mutane. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.